Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Albishirinmu 'yan ƙungiyar AES, Mali da Niger da Burkina sun kafa wani tarihi wanda a duk ƙasashen Afirka ba a taɓa ganin wata ƙasa wadda ta kafa irin wannan tarihi. Niger, Mali, Burkina sun cire kansu daga wannan babbar ƙungiyar da ake kira CPI, ma'ana Cour Pénale Internationale. Amma zan saka muku bidiyo ku saurara ku ji da kunnen ku.
Bonsoir, Madame.
Alors, le contenu de ce communiqué avec vous.
Et merci beaucoup. J'ai l'honneur de donner lecture d'un communiqué conjoint de la Confédération des États du Sahel, dont la teneur suit. Communiqué conjoint des États de la Confédération AES relatif au retrait du statut de Rome de la Cour pénale internationale. Le Burkina Faso, la République du Mali et la République du Niger ont souverainement ratifié le statut de Rome de la Cour pénale internationale CPI, respectivement le 16 avril 2004, le 16 août 2000 et le 11 avril 2002. Depuis leur adhésion au statut de Rome, les trois pays ont coopéré avec la CPI, non seulement sur le fondement des dispositions pertinentes du statut, mais également sur la base des accords et protocoles d'accord concernant les conditions d'installation et de travail de la CPI.
Kun da ji wannan bawan Allah ya kira wannan ƙungiyar da ƙungiyar selective. Me ake nufin da haka? Yanzu misali a ce kai ne kake da 'ya'ya 10, ya zama to cikin 'ya'yan naka akwai waɗanda idan su yi laifi kake hukunta su, wasu kuma idan su yi laifi wajen ka kamar ba su yi laifi ba ne ba. Yanzu misali mu ɗauka abin da wannan shugaban ƙasar Isra'ila yake yi, yake kashe mutane. Wannan ƙungiyar ta ɗora abin ga me ake mandat d'arrêt akan shi cewa a kamo shi. Amma da aka ɗora wannan mandat d'arrêt, shugaban ƙasa Donald Trump na Amerika ya fito ya ce zai hukunta waɗannan mutanen da suka ɗora ma Benjamin Netanyahu cewa sai an kama shi. Kun ga cewa ya nuna cewa wannan ƙungiyar tana nan ne akan mutanen da ba su da ƙarfi. Sannan kuma a Cote d'Ivoire, Laurent Gbagbo, shekarar da aka Cour pénale ta ɗora mishi aka kama shi, aka je aka rufe shi tsawon shekara 10. Bayan shekara 10 aka sako shi aka ce ba a ga laifin da ya aikata ba. Kun ga cewa wannan ƙungiyar tana nan ne akan mutanen waɗanda ba su da ƙarfi. Saboda haka wannan ba ƙaramar albishiri ne ba cikin ƙasashen na AES. Kuma haka yana nuna cewa mahukuntanmu ƙasashen mu na AES ba sa tsoron Turawa, kuma suna gaba da gaba da su. Saboda haka ku rubuta mana masha Allah a comment section in dai kai dan ƙungiyar AES ne, musamman dan Niger. Zan ci gaba da kawo muku labarai. Haza wa salam. Mu ga haɗu a comment section.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, 'yan uwa 'yan Nijar mazamna ƙasar Mali, yau ma wannan bidiyon naku ne na biyu. Ina so ku yi partagen bidiyon nan, ai like ɗin bidiyon nan. Har bidiyon nan ya shiga duka lungu-lungu a cikin ƙasar Mali. Ina kira gare mu mu 'yan takara, ina so mu sa mu zuciyoyin mu ruwan sanyi. Mu yi kamfanya na hankali, mu yi kamfanya na limana. Ka samu baka samu ba, baka da wasu abokan zama bancin waɗannan da ka ɓannata nan. Ka samu iko ma, waɗannan da ka ɓannata nan su ne za ka iko. Idan ma baka samu ikon ba, waɗannan da ka ɓannata nan su ne abokan zamanka. Da haka mi ga samu na ɓannan junanmu. Sannan ina kira ga waɗansu masu kamfani na nuna cewa waɗansu ba su yi karatu ba. To na farko dai bari in yi maku Hausa kaɗan, in yi maku Hausa ko da guda biyu ne zuwa uku. Hausawa suka ce naka sai naka. Kuma Hausawa na sun ce rogon cikin gida bai sayi. Sannan idan ka ga kurma guda ne ba ji ba ne ya yi, gani na ya yi, kai ma ka sheƙa. Aka ce lokacin da an mullayen kare ga tsada, to karan talaka zawo shi kai. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, ina so in maku wani magana wurin. Ku san da cewa waɗannan masu yawo suna ɓanna cewa waɗansu ba su yi karatu ba. Ina tsammanin rashin karatu a cikin statut na Haut Conseil, règlement ta Haut Conseil ba laihi ba ne. Ana son mutum kammalalle, ana son mutum wanda yake an jama'a sun yarda da shi, sun yarda da mutuncin shi. Sannan kuma kullum ina faɗa muku kar ku yi zaɓe da rubcen ido, ku tsaya ku buɗe idanu sannan ku zaɓe mutum. Wannan wurin da nake so in magana akan shi, masu kamfani na cewa waɗansu ba su yi karatu ba. Ni na san cewa a lokaci akwai lokacin da ya wuce, akalla na yi shekara 20 cikin garin na Mali. Na san a lokacin da wannan matsayi na uku sai akwai lokacin da muka yi yawo muna nema waɗanda suka yi karatun, waɗanda suke zamanin da sunan yi karatun, aka yi yawo ana neman su da cewa don Allah su zo a taimaka a tahiyyar, ai tahiyyar ga tare. Suna cewa no, su aikin su bai permit kin su yi wannan tahiyyar.
To ba mu sani ba yanzu changement ta su gani komi suka dawo suna zagin juna, suna ɓannar junansu ga wannan tahiyar. To don haka nake so, shi yasa nake so in faɗa ma talaka, ka san kai talaka ne. Kada ka yarda a zo a ce ba za a yi maka honhon hura, kuma wanda ya ce zai ma honhon hura ba su da na ruwa. To shi dai shi nake so in faɗa maka. Yau an ce idan kura na da maganin zawo, to tawa kanta. Abin da nake so in faɗi, ƴan uwana ƴan Nijar, wallahi in za mu yi mu tsaya, ka tsaya kai dogon tunani. Abun c'est très simple, ba abu ba ne mai wuya in kai tunani mai kyau. In dai ka tsaya kai tunani, ba abu ba ne mai wuya. Zaɓen na uku sai ba abu ba ne mai wuya in kai tunani. Kai na ka san gina fa sai ta shirga na ruwa ga gangarawa. Idan ka ga gina aka yi ta normal cat sur cat, to ruwa sai da saura samanta, ba su gangarawa. Da haka ƴan uwa, mu yi aiki da hankalinmu, kada mu dibin tunanin wasu, kuma kada wani ya zo ya hidda ka gehe, ya zo ya ma labari da ya sarbo kamar ce abin da ka gaba gare ka. Ina ga koyo shi masu cewa za su ba ku aiki, ni na gaya muku ba gaskiya ba ne, kuma ba wai ƙarya nake muku ba. Ni na ni hito na ce wanda ce zai baka aiki, ka ce ni Zabairu ni ce mashi ƙarya shi kai, in ba kina zai saka ba, ƙarya na shi kai. Ni na ni faɗi, ba ɓoye nake ba. Wanda yayi gardama, ka ce ka bashi lamba ta ya kira ni, ni ce ba bai iya sama maka aiki cikin Haut Conseil. Ni na ni faɗi wannan. Haut Conseil mutum na iya ce maka, wane, ina iya yi maka yalla zan iya yi maka wani taimako idan wata matsala ta zo gare ka, ko kuma mun iya taimaka maka ku ga wani ku gaya mai matsalolinku, amma bai iya sama maka aiki. Shi wannan haka yake. Da haka ƴan uwa, kada mu yarda da labari da sarbo. Abin da nake so in gaya muku, mu kwantar da hankalinmu. Masu cewa ba a yi karatu ba, masu karatu sun yi bidan matsayin nan suna ina yau? Akwai waɗanda suka yi karatu, kowa ya sani, suka taho nan, su suka yi niyyar cakula 'yan Nijar. 'Yan Nijar suka ga abin bai yiwuwa, suka san ta inda sun ka kama, suka ba waɗanda ba su yi karatun ba. Waɗanda ba su yi karatun ba, ina ganin yalla suna suka samu suka yi regire sai abin suka gyara aka zo wanga wurin. Da haka ƴan uwa, ina son ku samu ku taitaitayin ku, mu je a hankali a hankali, in ana zuwa kai aka, insha Allah. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato CPI ko ICC, wannan Cour Pénale Internationale wadda ƙasashenmu na AES suka hita daga cikinta bayan hitar Burundi. Idan kuka ɗauka tun ƙawata kuka bi salsalar tarihi abubuwan da ta yi, za ku fahimci cewa lalle tabbas c'est un moyen qui est utilisé seulement pour l'impérialisme occidental, saboda a kama waɗanda aka ga daman za a iya kama a Afirka, mahi yawa waɗanda suke riƙe gaskiya da cewa za su yi ƙoƙari su yi developing ƙasashensu. Kun sani Laurent Gbagbo, abubuwa da dama waɗanda suka sa a kama shi shine cewa zai yi ƙoƙari ya yi kuɗi na Côte d'Ivoire ko da mutane sun ƙita daga cikin Faransa fa. Da shi da ministan shi na Jeunesse aka kwashe su aka kai su, suka kwashe lokaci au profit de la France, saboda a lokacin France tana son ta kawo wannan bawan nata Alassane Dramane Ouattara, wanda kahin ta kawo shi sai da an kai kise-kise na mutane fiye da yadda ake tsammani. Aka ɗauka duka aka yaba mu Laurent Gbagbo, amma enquête ta yi révélé lalle cewa Laurent Gbagbo bai da hannu ciki. Wannan Cour Pénale Internationale ɗin da kanta ta yi waɗansu abubuwa a inda ta so a bata l'ancien président na Chad, shi ma le défunt Hissène Habré, da sauran waɗanda dai suke nan waɗanda mutane suka sani. Dukkansu sai Afirka ta fara ɗaukar cewa lalle wannan abun ya zan iskanci. Da wannan jugement inda an kai na Guinée Bissau, wanda an kai na Tumba, duka dai tun daga nan Afirka ta fara kiyawa, saboda kowa ya fahimci mecece ita CPI nan. Amma fa wannan gwamnatin ta Donald Trump ta tabbatar da cewa a ƙarƙashin Joe Biden, a ƙarƙashin su Kamala Harris, aka samu wannan abubuwan waɗanda an kai ana hidda kuɗi ƙarƙashin ƙungiyoyi waɗanda ake ce ma 'yan tallafi la NGO ko kuma ONG, waɗanda suke zuwa suna kai ma 'yan ta'adda kuɗaɗe, waɗanda Donald Trump ya liƙe su kuma ya ba da tabbacin cewa lalle waɗannan abubuwan an yi su, gwamnatin shi tabbatar da an yi shi. Amma ina Kamala Harris take a yau? An kai ta a CPI, an kira Joe Biden a CPI.
Idan ba ku manta ba, wannan CPI tana kallo su Obama suka zaka da haɗin gwiwa su Sarkozy suka nakasa ƙasar Libya. Amma ina yake shi Sarkozy? Ina mutanen da a tare da su a ƙarƙashin CIA aka yi wannan badakala, aka rusa gudan ƙasa wanda har yanzu ana yaƙi a cikinta, ana kashe mutane? Don haka duk wata organization da za a gani ta duniya wadda za a cewa a yanzu masu ƙarfi daga cikinta su ne masu jajayen kunne, kar kai shirin wani adalci daga wajenta. Wannan CPI tana gani Donald Trump yake hidda kuɗi a kan shugaban ƙasa mai 'yancin kanta Nicolas Maduro, su ce in an kashe shi ga kuɗin da za su ba da. Duka waɗannan mutanen sun yi ƙarfin doka ne. Ku sani da CPI da ONU dukkansu suna da wani abu 'yan puwan kome wanda Faransa, ƙasashen Europe da ƙasashen Amurka su ne ke unhwani da ita a duniya. Shi yasa yanzu da Allah ya mai da duniya bipolar, mai kallo biyu, mai fuska biyu, da ONU da BRICS ga sunan sun hito. BRICS yana nan yana ci gaba da ƙarhi, ana so rusar da lalle wannan munahucin na Turawa. Duk wani Afirka ya kamata ya yi ƙoƙari ya bincike kanshi. Waɗannan mutanen ba za su ba, ba za su taɓa san mu ba har abada.
Akwai wani abu in baka yi shi ba kana yarinta, yanzu ka tuna. Ban san cikin mu wa zai tuna da irin wani abun ba. Kun tuna? Wallahi akwai da yawa wanda ba su san menene wannan ba. Ka gani? In ka hidda, mu dai muna yara, babu wahalan da take baka abun nan biyun nan ɗaya zaka maida shi. Ya zaka maida shi guda? Babban matsala. Wa ya tuna da wannan? Sai ka bi shi a hankali, in ka yi garaje ya kare a gida kuma a baka kashi. Wallahi, yarinta. Bravo. Kun gani? Su biyu ne ka maida su ɗaya. Ban san wa yake tunani da wannan abun ba. Suna da wani abu da ake haɗa su da shi, wani ƙarhe-ƙarhe ne. Wannan sai ka hidda, ka ɗaga shi, ga shi nan, sai ka kawo wannan, sai ka sa a bisa. Ga shi nan. In ya so sai ka kunna mishi ashana. Ga shi nan. Sai ka kunna mishi wuta.
You multiply your answer with the dividend. What was your answer?
Ga wanda suka girma lokacin duniya da daɗi, wa ya san wani abu? Ga su nan. Nan da ke ruwa ake mana sosai, muna yin aiki da wannan. Ga dai shi nan, sai ka je ka ajiye abunka bisa tabul ko bisa duk dai inda ka ga dama ka ajiye, ya riƙa ba da hayaƙi har ya maka maganin sabro da wasu ƙananan ƙwaruka, musamman ma cikin damuna. To, tana gida kenan. Kun ga wallahi, Asie da Afirka na akwai abubuwa da yawa da kusan irin guda ne. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau ranar 22 ga watan September, ranar Independence kin Mali. A yau tafiyar mu ta Niger, kuma a yau tafiyar mu ta AES, dole ne mu yarda kuma mu ji ma Mali daɗi na su ma samun 'yancin kai da suke da. Mali ta samu 'yancin kanta, amma in mun koma baya, za mu tuna da cewa Mali cikin ƙasashe na Afrique de l'Ouest wanda tun independence suke gwagwarmayan samun 'yancin kansu. Modibo Keita tun lokacin wajejen shekara 1960 ya yi ƙoƙarin ya hita daga Franc CFA, ya yi ƙoƙarin ya hita daga duka wasu kulakulan mulkin mallaka, amma aka je aka kukula, aka juye da shi, aka murƙushe su, ba su tsaya da yaƙin su ba. In kun saurari kirari hymne national kin Mali, za ku ji da cewa kirari ne wanda yake yi ma duka Afirka, ba ƙasar su kaɗai ba. Za ku ji suna cewa su yaƙin su na Afirka ne, su yaƙin su na dole Afirka ce sai ta samu mutuncinta. Mali a tafiyan AES su ne farkon da suka yi Juyin mulki, daga baya Burkina, daga baya Niger. Ƙoƙarin da suke, duk da cewa an sa su cikin wani mugun yaƙi, ana neman a raba musu ƙasa biyu, kuma abubuwa ne wanda siyasa da abubuwa da yawa sun shiga sun ɓata, amma Mali suna ta ƙoƙarin su don ya zamanto ƙasar su ƙasa ce ɗaya da duka ɗan Mali, don bambancin ƙabilansu ko addinin su, Mali da ɗaya ce, ba a raba ta ba. Dole mu gode ma kuma Mali da mun tuna na cewa lokacin da aka nema a kawo mana yaƙi a Niger, Mali suka haɗa kai tare da Burkina Faso, suka aiko mana jiragen su na yaƙi, suka ce in sai da yawo a shirye take, su ma a shirye suke, in an taɓa su kama an taɓa su ne. Muna yi ma 'yan uwanmu na Mali barka da ranar independence, barka da samun 'yancin kai, da fatan kuma yanzu nan da ake tafiyan IS nan shine tabbacin cewa duka ƙasashenmu inci ne na kai, development ce ta gaskiya, adalci na gaskiya. Abubuwa da yawa ana nan ana shishirya su a ƙasa kafin babban taro da za a yi na shugabanni, zancen banki, zancen parliament, zancen system na shari'a guda, zancen kasuwanci, zancen noma da kiwo, zancen tsaro, ba sai mun faɗa muku ba. Barka da ranar independence Mali, kuma mu ma muna ji muku daɗi. Mali ta mu ce, mu ma 'yan Niger. Allah ya ƙara ƙarfafa wannan 'yan uwantaka, kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu na AES da Sahel da ma duka Afirka. Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.